Nasarar da Shugaba Muhammadu Bazoum ya samu na ƙasar Nijar a kan ƙasashen da suke kashe kuɗin sefa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar Ɗan Isa 91. Idan kuka zo, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Shugaban ƙasar Nijar Muhammadu Bazoum ya samu nasarar shugaba na masu kashe kuɗaɗen ƙasar Faransa wanda aka fi kira da sefa. Ƙasashen dai da suka tsaya wannan takara sun haɗa da Cote d'Ivoire, Senegal, Guinea-Bissau, Burkina Faso, Benin Republic, Togo da Mali. Wannan ƙasashe dai shugaba Muhammadu Bazoum ya yi wa Jarod da su, inda ya zamo na ɗaya, ya ƙwato wa Nijar wannan babbar kujera da su ma yanzu ne shugaban ƙasashen da suke kashe wannan kuɗi na sefa. Shugaba Muhammadu Bazoum da ya samu nasarar ne inda ya ƙware ta ɓangaren ilimi, ya fi su ilimi da buɗe ido da shiga ƙasashen waje. Ƙasashen dai da suka kara da Muhammadu Bazoum sun sha kaye ne a wannan ƙungiya mai suna UEMOA a matsayin Afirka ta Yamma. Ƙasashen da suke kashe kuɗin sefa na yankin Afirka ta Yamma, Muhammadu Bazoum yanzu haka shine shugabansu. Yanzu shine shugaban masu faɗa a ji na wannan yanki, wanda ake sa rai kuɗin za a riƙa samun canji mai albarka da kuma daɗa haɓaka tattalin arzikin ƙasashen da suke kashe wannan kuɗi na bai ɗaya na sefa. Muhammadu Bazoum dai ya yi karatu da dama na fannin tattalin arziki, wanda sun yi karatu da tsohon sarkin Kano na Najeriya, wato Alhaji Sunusi Lamido Sunusi, ta ɓangaren economic kenan. Muhammadu Bazoum dai hawansa ke da wuya, ya taka rawar gani wajen canje-canje a wannan ƙasa ta Nijar da kawo mata ci gaba. Ganin ƙwarewarsa ne da tallafawarsa da yake wa talakawa aka zaɓe shi a wannan kujera wacce ake sa ran za kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Muhammadu Bazoum ya fara da ayyuka, aikace-aikace da kuma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, inda ake sa ran suna nan za su haɗa wani layin dogo wanda zai haɗa ƙasar Kano da Maraɗi, wanda hakan zai taimaka ta ɓangaren tattalin arziki da kuma kasuwanci, wanda zai haɗe kan ƙasashen yamma. Kar ku manta, idan kuka zo tashar Ɗan Isa 91, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Ƙasar Nijar muna taya ta murna da samun wannan ci gaba da ta samu, kuma muna so a ce ta riƙe shugabannin kujerar ECOWAS ma nan gaba. Kar ku manta da sharing da like.